Kai dai baka mantuwa.
Ya zan yi manta.
Kallon so nake miki, aha.
Kallon so nake maka, aha.
Kallon so nake miki, idanuwa na suke faɗa mini da kyau kike.
Kallon so nake maka, idanuwa na so ke faɗa mini da kyau kake.
Da na fito in mata ni dai suke jira, ko wacce ta tunkaro ni da kokon bara. Sun ce da ni so, na ce musu si hattara, da na riga na yi nisan da ba ni jinkira, na ba da kaina a gare ki zo sarauniya.
Ku daina soyayya can cikin sani na so, domin na burge ka masoyi nake yin kitso. Dube ni sosai kara masoyi na matso, ina wuri ga 'ya'yana sun yi dacen tsatso, na san za su yi alfaharin zuwan su duniya.
Gajimare lif-lif da kyan gani yake, Hassan matsin tsaye zagaye kawai suke, suna ta hira akan so kamar da mu suke. Na sanya kunne sosai zancen hakan yake, kifin da ke ruwa ya san da mu a soyayya.
Kallon so nake maka, idanuwa na so ke faɗa mini da kyau kake.
Kallon so nake miki, idanuwa na so ke faɗa mini.
Ka zama min kallo na mai sani farin ciki, san ba ka sami na haushi bare bakin ciki. In an kira ni iri za a ce da kai take, da kai kaɗai zan zauna shiru cikin ɗaki. Komai ka sani na yi maka babu jayayya.
Allah ya bani ke na zamo cikin sa'a.
Ni ma sa'ar da yau dole zan yi ma da'a.
Ko yaushe kun ga zanzan cikin yawan fara'a.
In har ka ce da ni eh gare ni ba a'a.
Babu yani rawar gani na riƙe addu'a.
Wanda yayi haka san ba shi babu jin kunya.
Kallon so nake miki, idanuwa na so ke faɗa mini da kyau kike.
Kallon so nake maka, idanuwa na so ke faɗa mini da kyau kake.
Da kyau kike.
Da kyau kake.
Malam lafiya?
Barka dai.
Me ya faru? Malam lafiya?
Alhaji nake so in gani.
Alhaji ka zo gani? Dube ka. Dukun dukun sai wari kake yi. Wai ka zo ka ce kana son ganin Alhaji.
Kai haƙuri bawan Allah. Akwai dalilin da yasa nake so in gan shi.
Malam, ina zuwa, idan taimako kake so ina zuwa tukunna. Ka yi haƙuri kawai ka kama gabanka. Ina zuwa. Ungo, ya haƙuri.
A'a, ba kuɗi nake nema ba, akwai alaƙa tsakanina da shi.
To za a yi da gaske, na ga abin naka zuma ne kai sai da wuta. Ina zuwa. Fita. Na ce fita. Ba za ka fita. Fita. Fita.
Mai gadi, lafiya?
Allah ya san da zuwa. Wannan bawan Allah ne wai ya dage lalle sai ya ganka. Na gan shi dukun dukun har sadaka na bashi ya karɓa ma ya ki karɓa, Alhaji.
To bawan Allah, in sadaka kake nema in ya baka ai kamar ne na baka.
To.
Alhaji, ba sadaka nake nema ba, ni ne Jangwarzo.
Jangwarzo? To, Malam Musa, ka shigo da shi ciki.
A bashi, Alhaji. To.
Na tabbata Salim zai so ya ganka dan yana da labarin ka ƙwarai da gaske. Salim! Salim! Salim!
Daddy!
Zo.
Zo.
Eh. Wannan bawan Allah shine wanda ya sace ka kuma ya dawo da kai lokacin kana ƙarami. Sunan shi Kamal Ya'u, amma mutane sun fi sanin shi da Jangwarzo.
Wannan ɗan ta'adda ne. Shi ne wanda ka taɓa bani labari ya sace ina ƙarami.
Amma a da halin nadama da sabuwar rayuwa bai kamata mu bar shi ya tagayyara ba. Da haka zai zauna da mu a nan a gidan nan. Kaga baya da tudun dafawa.
Gaskiya Daddy akwai matsala. Gida mai kima da daraja irin wannan a ci wannan ɗan ta'addan yana rayuwa a ciki. Gaskiya ni ban yadda ba. Ni ban yadda ba.
Alhaji, Salim yana da gaskiya. Zamana a gidan nan bai dace ba. Ba ni da gurbi. Dama rayuwata ta zo ƙarshe. Zan je in samu wani guri in zauna. In ya so har mutuwa ta riske ni na can.
Kar ka manta, ba don sanadiyarsa ba da yanzu ba mu san yadda kake a duniyan nan ba, ko a mace ko a raye. Idan ma kana raye da to a matsayin ɗansa za ka tashi. Amma sai Allah ya sa ya dawo mana da kai bayan na yi baƙin cikin rasa ka matuƙa. Saboda sai da muka shekara 20 kafin mu same ka. Shi ya sa na saka a raina fiye da komai a faɗin duniyar nan. Don haka ka sa shi a ranka. Zaman shi a gidan nan an riga an gama. Ina fatan ka fahimta. Ka yi haƙuri. Ka zauna abinka kamar ɗan gida. Kar ka damu da abin da Salim ya faɗa maka. Ka san yaran yanzu ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Don haka ka yi haƙuri. Za a nuna maka wajen da za ka zauna.
Ai sai ka sha ko?
Ni ba zan sha ba saboda gaba ɗaya ba ni da appetite.
Aham, ban faɗa maka ba. Jiya ɓarawo ya shiga gidanmu.
Ya ɗauki wani abu?
A'a, masu gadi sun kama shi, aka danƙa shi ga 'yan sanda.
Ni kuma gashi mahaifina har masauki ya bashi a gidanmu.
Ɓarawo?
Wannan ya fi ƙarfin ɓarawo, ɗan ta'adda ne.
Ɗan ta'addan nan da ake kira Jangwarzo.
Kai? Kar dai wannan mutumin nan da ya sace ka.
Shi fa.
Kai, amma zan so in gan shi saboda irin shaharar da aka ce yayi a wajen ta'addanci a baya. Kuma ka san ban taɓa ganin ɗan ta'adda ido da ido ba.
Amma kar ki so ki gan shi. Saboda kina ganin shi zaki cikin tsane shi.
A'a, ni ina son in gan shi.
Oh, haka ne? To shikenan.
Ai to sai ka sha ko.
Wannan shine ɗan ta'addan da yake son ki gani. Kin ga wannan hannayen nasa da suke riƙe da carbi? Allah ne kaɗai ya san irin mutanen da ya kashe.
Me kake nufi?
Kin ga, abin da ya faɗa gaskiya ne. So tari idan mutum ya aikata laifi, laifin yana bibiyar shi har ƙarshen rayuwarsa. Alhaki kwikwiyo ne.
Tunanina a da akan 'yan ta'adda ya sha bamban da na wannan. Na lura wannan mutumin kirki ne in har ya yi ta'addancin. Ba mamaki akwai dalili mai ƙarfi da ya sa shi ya yi.
Wannan zuciyar tashi ba abin da yake cikinta illa dafi, rashin imani da kuma ta'addanci. Tunda na ga kina so ki ji labarin shi ne, to idan kin gama kya same ni, ni ina falo.
Kin ga, kar ki bari ya dawo ya zo ya tarar da ke, kin ji ko? Ki je, kar ya fushi da ke, kin ji?
A'a, kar ka damu. Ban san me yasa ya kasa gane cewa kai mutumin kirki ba ne.
Zamanin ne ya riga ya lalace. Mutane da yawa ba za a iya yarda da su ba, saboda mutane yanzu tuban muzuru suke yi. Saboda haka Salim bai laifi ba. Amma yaushe kuka haɗu da shi?
Kwanaki kaɗan da suka wuce.
Akwai wata alaƙa tsakaninku ne?
Eh, an kusa baikon.
Allahu akbar. Na yi muku murna.
Wai kai baka da kowa ne a duniya?
Ina da kowa mana. Ai, ku ne komai a gurina.
Na kusa shigowa cikin gidan nan. Insha Allahu in na shigo zan kula da kai.
Safiya, zo mana.
To zan tafi. Amin.
A'a. Me haka? Me kake a jikin motata?
Gani ne wai motar ta yi ƙura, shine nake ɗan wanke ma ita.
Idan ta ga dama ta yi sahara ba ƙura ba. Ka fita daga harkar motata. Wai kai wani irin tsoho ne mai shegen nacin tsiya? Idan baka fita daga harkata ba, wallahi sai na yi maka wulaƙancin da baka taɓa zata ba. Sai zaman gidan nan ya gagare ka.
Gwarzo! Jangwarzo!
Lafiya kake kwalla min kira?
Jangwarzo kamun sata.
Sata.
Kai, me yake faruwa?
Dadi, Jangwarzo ya mun sata.
Sata? Ka Jangwarzo ba zai taɓa ɗaukan abin da ba nashi ba ne.
Dadi, wai me yasa kake bin bayan mutumin nan? Me yasa duk abin da na faɗa maka akan mutumin nan baka yarda? Shi kaɗai ya ga jakar kuɗi na a nan gurin. Dama tun da na ga wannan mutum yana goge min mota, na san akwai wani abu a cikin zuciyarsa.
Wannan ba hujja ba ce. Ka gan shi da idonka ya ɗaukan maka?
Ni ko nake da hujja, dan ba wanda ya kusanci motar sai shi. Kuma dama na gaya maka, tsintacciyar mage ai bata mage. Kawai ka ɗauko jakata ka bani. Tsohon banza, tsohon wofi, barawo kawai. Idan ba haka ba, wallahi sai na haɗa ka da hukuma.
Salim, ko lokacin da nake zangar zuna ba na sata, sai dai in yi ƙwaci ido da ido. Balle yanzu da na zubar da komai, na daina ma satar. Ni ban ga kuɗinka ba, ban kuma san inda suka yi ba.
Ka ci karka. Ina zakan manta ta, ina ta neman, ina ta kiranka baka ji ba, shine na ajiye maka.
Jangwarzo, da Allah kai haƙuri ka yafe wa Salim. Yaro ne. Kuma ni na san na yarda da kai, na san ba za ka aikata wannan laifin ba. Kai haƙuri.
Ba damuwa Alhaji. Komai ya wuce.
Kai kuma kar ka ƙara furta ma irin wannan mummunan kalaman dan ba irin tarbiyyar da na baka ba. Ka ba shi haƙuri.
Kai haƙuri.
Jangwarzo, kai haƙuri.
Ba damuwa. Shikenan Alhaji. Na so zamana a gidan nan, ko da in dinga ganin ɗana da na haifa kusa da ni. Amma ina ganin abin ba mai yiwuwa ba ne, saboda laifin da na aikata a baya ya sa ba wanda Salim ya tsana a duniya kamar ni. Haƙiƙa, zamana a gidan nan ba abin da zai haifar sai ɗa mara ido. Gwanda in tafi, gwanda in tafi inda ba wanda ya san ni, in sake sabuwar rayuwa kafin lokacin da zan amsa kiran Ubangiji.
Oga.
Dambu, idan ka kenan?
Oga, ni ne a daren nan. Oga, ina kake nufin tafiya a wannan daren ne haka?
So nake in nisanci wannan gidan, Dambu.
Oga, na wani irin wauta ne haka? Ya za ka yi tunanin barin wannan gida mai ɗumbin arziki irin wannan? Ni fa ina ganin kamar har yanzu gidan nan akwai ababen more rayuwa fa, ina za ka je?
Wani irin rashin hankali ne wannan? Ai ba gidana ba ne, gidan Alhaji Sani ne.
A'a, to amma oga, ai ɗanka shine magaji mai wannan gidan ko?
Salim ba ɗana ba ne, ɗan Alhaji Sani ne.
Oga, na fa san komai. Wannan yaro fa ɗanka ne.
Ƙarya kake yi, Salim ba ɗana ba ne, ɗan Alhaji Sani ne.
To oga, ya fa kamata ka san cewa fa na san sirrin komai, ba abin da ban sani ba. Ɗan nan ya ci gaba da zama lafiya a gidan nan, to fa sai ka biya min bukatata. Naira miliyan 1 kacal nake nema. Ka bani in ƙara gaba, kaga kenan 'yan wasa lafiya kuma 'yan kallo lafiya.
Kai haƙuri Dambu, kar ka tona min asiri.
Ni ma ka rufa min asiri, ka bani in ƙara gaba, babu kare bin damo.
Dambu, idan kana tunanin cewa za ka samu kafa a gurina, to baka isa ba.
Zancen banza, ba komai. Oga, ban miliyan 1 nan ƙara gaba kawai.
Ina kake tunanin zan iya samun irin wannan kuɗin? Ba ni da su na ce.
Kuma ba haka ne.
Oga, na san baka da miliyan 1, magana ta gaskiya. Amma ɗanka da Alhaji Sani ai suna da shi. Idan ka ga ba za ka iya zuwa ka ce su baka miliyan 1 ba, ni ka ƙyale ni, zan je tambaye su da kaina.
A'a, ka yi haƙuri, kar ka tona min asiri. Ka ji, dan Allah ka rufa min asiri.
To shi kenan oga. Na ji kuma na yadda ba zan je ba. Amma na baka awa 24. Zan dawo gidan nan da daddare gobe ka bani wannan kuɗi in ƙara gaba. Amma baka sani ba a cuta ta a kwana lafiya. Kafi kowa sanin dambu. Dambu nake ba a ci na sai da ruwa wallahi. Awa 24.
Jangwarzo, yanzu duk taimakon da na maka ashe baka gani ba? Gaskiya ne abin da Salim ke faɗa. Baka canja ba, ka cuce ni, ka yaudare ni. Kuma yanzu zan haɗa ka da 'yan sanda.
Inna lillahi. Allah ya tsare ni da irin wannan mafarkin.
Alƙawari da muka yi da kai jiya. Ba ni kuɗi in ƙara gaba. Hanzarta.
Wai a ina kake tunanin cewa zan samu irin wannan maƙudan kuɗin?
A'a. Oga, kai kake da hanyar samun wannan kuɗi hanya uku. Na farko za ka iya sata, ko kuma ka tambayi Alhaji Sani ya baka, ko kuma ka tambayi ɗanka Salim ya baka.
Ni ba ɗana ba ne, na gaya ma Alhaji Sani ne babansa.
Maganar banza, sai ka gaya wanda bai san zancen nan ba. Ɗanka ne kuma ka bani kuɗin nan, idan ba za ka iya bani ba ni zan je in tambaye su da kaina, kamar yadda na yi alƙawari.
Kaka, dan Allah ka rufa min asiri. Dan Allah ka tona min asiri. Sakamakon ƙaddarar da ta faɗa kaina, magajin Alhaji ya mutu a hannuna. Na ɗauki ɗana, na sa a madadinsa, saboda Alhaji ya samu farin ciki da kwanciyar hankali. Yanzu yaron nan ya zauna a gidan nan hankalinsa ya kwanta. Kana nema ka tona min asiri. Kar ka yi min haka.
To tun da su sun samu farin ciki, ni ma a faranta min rai mana. Miliyan 1 kaɗai fa nan ne ma.
Kaga, kar ka sani in aikata abin da ban yi niyyar yi ba. Ka sani in aikata abin da na bar shi a baya. Zan iya kashe ka.
Wallahi oga ƙarya kake. Baka isa ka kashe ni ba. Amma tun da manufarka kenan, ni ma yanzu zan je in fasa kwai kowa ma ya ji labari. Kudirinka kenan ko to ɗanka sai ya bar gidan nan, kaga tafiya ta. Sake ni, ka sake ni, sake ni, sake ni, ka sake ni.
Kai! Dakata!
A'a, Alhaji barka da zuwa. Alhaji, dama ina son gaya ma gaskiya. Wannan shine ya sauya maka ɗanka. Asalin ɗan da yake rayuwa a ƙarƙashin ka ba asalin ɗanka bai ɗansa ne.
Na riga na ji komai. Kana so Jangwarzo ya baka kuɗi don kar ka sanar da ni cewa Salim ba ɗana ba ne ko? To ko shi Jangwarzon ne ya buɗe bakin sa ya faɗa cewa Salim ba ɗana ba ne, ba zan taɓa yarda da shi ba.
Alhaji, da ka tsaya ka
Baka da abin da zaka faɗa mu. Kuma abin da nake so da kai yau zaka bar gidan nan. Ko in kira maka 'yan sanda yanzun nan.
To shi kenan. Jangwarzo ni zan tafi. Kuma kowa ya ci ladan kuturu sai ya yi masa aski. Haɗuwata da kai wajibi ne na gaya maka.
Za ka bar gidan nan yau. Na rasa farin ciki na. Ashe kai ne makashin ɗana?
Alhaji, ba na kisa. Allah yana gani. Ƙaddara ce ta faɗa kaina. Ɗanka ya mutu a hannuna. Kuma na ɗauke shi ne sakamakon ana so a yi wa matata aiki a asibiti. Amma ba kuɗi. Neman wannan kuɗin ne sa na ɗauki ɗanka. Daga ƙarshe da ɗanka ya zo ya mutu, sai na tausaya maka saboda na ji ka ce sama da shekara 20 Allah bai baka haihuwa ba. Shi ne na ɗauko na waɗannan musanya maka da shi. Amma ban yi haka da in cutar da kai ba.
Sama da shekara 25 ina ɗauke da ɗanka a matsayin ɗana, ya zama jini da tsoka. Ka bar gidan nan, don idan ina ganin ka zan tuna da baƙin cikin da ka sani. Ka bar gidan nan na ce. Wannan cin amana da butulci da wannan bawan Allah ya mun har in koma ga Allah ba zan manta ba. Na rasa farin ciki na. Ashe shi ne makashin ɗana?
Aha, ɗanka yana hannunmu, mun riƙe shi. Idan kana da buƙatarsa za ka kawo mana naira miliyan 20 nan da awa 2. Idan ka kuskura ka gaya wa 'yan sanda, to tabbas rayuwar ɗanka tana cikin hatsari.
Daddy, Daddy, ka taimake ni, za su kashe ni, ka taimake ni, Daddy.
Hello? Salim, kana ina ne? Hello?
Za ka same mu a jejin da ke cikin gangare ka kawo mana kuɗin nan. Ina gargaɗinka da kada ka sanar wa 'yan sanda, in ko ba haka ba rayuwar ɗanka tana cikin hatsari. Na gaya maka.
Hello, hello, hello.
Adon mun yi shi shekara 25 da suka wuce, a zamanin muna 'yan fashi. Kai masu ne? To kai ɗan mene ne?
Daddy.
Ga kuɗin na kawo, ku bani ɗana in tafi da shi.
Daddy, kuce ni. Kuce ni.
Mai kuɗi uban matsiyata. Shi kuma marin da kai mun a nawa?
Tun da na ba ku kuɗi, ku bani ɗana in tafi da shi.
Ba kai sa ba. Marin da kai mun na ce a nawa? To kai ma yau za ka ɗanɗana kuɗanka. Domin ni dambu ba na mantuwa kuma ba na yafiya. Ka san wannan.
Kar ku taɓa shi. Kar ku taɓa shi. Kar ku taɓa shi. Daddy!
Shut up! Shut up! Shut up! Shut up!
You have to remain silent.
Ranar wanka ba ɓoyen cibi. Lokaci yayi da yanzu Salim zai san asalinsa.
Kar ka gaya mishi, ba na so ya san komai. Kar ka gaya mishi.
Salim, Jangwarzo shine ma'aifinka, ba ni ba ne ma'aifinka. Ya sadaukar da kai ne a sanadiyan ɗaukan ɗana da yi don ya ceto matarsa daga rashin lafiya. Ɗana ya mutu a hannunsa. Ganin halin da nake ciki shine ya sadaukar da kai a madadin ɗana. Shine ma'aifinka, Salim.
Dama shi kai ne mahaifina. Baba, ka yafe min da irin muzantawar da na yi maka a baya. Ka yafe min.
Salim, ni zan roƙi yafiya a gurinka sakamakon laifukan da na aikata. Kuma ina roƙon Allah ya yafe min sauran laifin da na yi a baya.
Baba, baba, na yafe maka duniya da lahira. Ni ba kai min laifin komai ba.
A'a, wannan sunan da kake kira na baba bai kamace ni ba. Ga babanka nan, shi ne babanka.
Baba, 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 baba! Ah! Zai mutu. Ya mutu.
Kai haƙuri, kai haƙuri, Salim.